أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karo na biyu, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri gare ki yar uwa musulma. Hadithinmu na yau hadithi ne da aka karɓo shi daga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, inda take cewa wata rana wata mata ta zo bara a gurinta, ma'ana ta zo neman abun buƙatar rayuwa. Bata samu Nana Aisha radiyallahu anha tana da wani abu a gurinta ba face dabino guda ɗaya. Nana Aisha ta ci gaba da cewa sai na bata wannan dabino, sai ta raba wannan dabino ga 'ya'yayanta guda biyu mata wanda ta zo tare da su, sai ta tashi ta tafi. Fadakhala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ci gaba da cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo, sai ta ba shi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da wannan halitta ta 'ya'ya mata ya kyautata musu, to za su kasance mishi kariya ne daga wutar ranar gobe kiyama. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. A cikin wannan hadisi akwai abubuwa da dama na abin lura da fa'ida da 'yan uwa musulmi mata za mu fita da shi. Fa'ida ta farko shine kwaɗaituwan Nana Aisha akan abin da ya shafi sadaka. Duk da gashi ba a same ta tana da wani abu ba mai yawa face dabino guda ɗaya, amma ta ɗauka ta ba da sadakar shi saboda sani na irin falalar da sadaka take a tattare da shi. Abu na biyu, sai mu fahimci falala wadda kyautata wa 'ya'ya mata take da shi ta musamman, da haƙuri akan tarbiyyarsu da kula da su, da cewa duk wanda ya aikata haka, duk wanda ya ƙoƙari ya jajirce akan haka, to kamar yana ginawa kansa wata kariya ne ta musamman daga wuta cikin rahamar Allah madaukakin sarki. Abu na uku, ƙarara a cikin wannan hadisi za mu fahimci tausayi da jin ƙai da rahama wanda uwa take da shi ga 'ya'yayanta. Ga shi dai neman abincin suke yi baki ɗaya, amma ana ba ta kyauta ko sadaka ta wannan dabino kai tsaye ta raba ma wa 'ya'yanta, ita ta haƙura ta jure. Wannan tausayi ne na uwa. Abu na huɗu, za mu fahimci cewa lallai an ware mace ko an keɓance mace musulma ne da wannan falala ta musamman, duba da irin rauni da suke da shi da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su a kai, tare da rashin iya wadatuwa da karan kansu da suke da shi. Don haka sai aka samawa ko aka sanya wanda ya jibinci wannan lamari nasu, ya ba su kariya, ya kula da wannan rauni, ya ƙarfafe su, aka yi mishi sakamako ko tagomashi da samun kariya daga wutar jahannama. Kula da abin da ya shafi 'ya'ya mata ya ƙunshi ciyarwa, ya ƙunshi sutura, ya ƙunshi tarbiyyantarwa, ya ƙunshi koyarwa cikin hikima da wa'azantarwa da ɗora su akan dukkanin wani gwadabi wanda zai kai su tudun mun tsira. Domin idan muka lura a cikin wannan hadisi, za mu ga wannan mata abinci ne ta ba ma wa 'ya'yanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sakamako na musamman a kansa. Abu na gaba ko fa'ida ta gaba, akwai umarni da haƙuri akan tarbiyyar 'ya'ya mata, kasancewarta mai samatsi, mai ƙalubale da suke iya fuskantar masu tarbiyyantar 'ya'ya mata. Don haka a nan kamar ana nuna cewa lallai duk wanda ya haƙuri da tarbiyyantar su, to ga sakamakon da zai samu. Abu na gaba, za mu fahimci wannan gwaggwaɓar lada da tagomashi zai faru ne ko zai samu ne ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da waɗannan 'ya'ya, wanda malamai suna cewa 'ya'ya ne wanda yake shi ya haife su da karan kansa, ko kuma 'ya'ya ne wanda suke zumunci ya sa ya riƙe su tun daga ƙanƙantar su har zuwa girma, kamar ƙanne ko makamanta haka. Abu na gaba wanda shi ma abin lura ne ko fa'ida ce mai girma za mu fahimci a cikin wannan hadisi, akwai falala, akwai tagomashin alkhairi, akwai wani al'amari mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin kula da 'ya'ya mata da tarbiyyantar su, wanda ba a sanya a jinsin maza ba, na irin tagomashi da ladan da masu kula da su za su samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.